أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. ونصلي اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Mun fara littafin zakka ɗin ko? Yau muna 2 ga watan 3, watan Rabi'ul Awwal ko? Hijira shekara ta 1446, daidai da, au, ba biyu ba kai. Ahe, 2 ga watan 9 ne ko? Yau 2 ga watan 9, hijira 2024, daidai da 29 ga watan 2 ko? Ai watan bai kama ba. Hijira 1444. Za mu tafi fasalin fi zakatun na'ami, fasalin da zai rarrabe mana zakar dabobi. Zakar dabobi. Ita zakka katangewa dukiya take yi. Mutum ya fitar da ita ta fita, to Allah zai kare shi ya katange mar dukiyarsa. Amma in ya barta bata fita ba kuma, to ya bar masifa a cikin dukiyar tasa. Kaga masifa a ko'ina ne, ai bata da rana ko? Bata da daɗi. To, wahiyal iblu, shine raƙuma, munan ba mu da higo. Wal baƙaru, shanu, muna da su ko? Shanun kuma akwai shanun noma, akwai shanun aiki, akwai shanun a garki, akwai turkakku. Wal ganamu, da tumaki. Wal ganamu. Wal ganamu, da kuma awaki da tumaki. Ma'alufa aw sa'ima, amilatan aw muhmala. Ya ce zakkan nan ta farko, shanu ai sun kasu kashi-kashi ko? Akwai shanun da aka ɗaure su, aka tirke su a gida ko? Ko kuma sa'ima, ko kuma wadda aka sa ta a garki, ita ce take yawo take kiwo a makiyaya. Ita kuma turkakkiya sai dai a kawo mata har gida ko? Ita ce ma'alufa, wadda aka tirke ta sai dai a kawo mata abinci har gida. Ko sa'ima, ko kuma wadda aka batta a garke, ma'ana sai dai ta tafi a je a yi kiwo da ita, sai dai ta je gurin abincin ta ciyo ta dawo gida. Ko kuma amila, ko kuma wadda aka yi shanun noma, shanun aiki wanda ake ɗaukar dako da su, da ake noma da su. Au muhmala, ko kuma da aka batta ba aiki, an bar su ba aiki suke ba.
Fala tajibu zaka, zakka ba ta wajaba, fala tajibu fi ghairiha min alkhayli, ba ta wajaba a wanda ba waɗannan ba, kamar dawaki, dokinka ko nawa ne ba za ka fidda zakkarsa ba. Wal bigali, da kuma alfadari. Nan akwai wanda ya taɓa ganin alfadari? Eh? A ina ma? A kudu ko? Shi ai shi an ce ba wai jinsi ne mai zaman kansa ba. Shi doki ne in yi wa jaka barbara sai ta haifi alfadari. Shi ba doki ba, shi ba.
Ai kaga da farko sai ya nuna kukan kaman Kuma sai ya
jaki. Ko kuma dokin, ai jakin ya wa godiya bunsuru. To ya ga ta aiho, hi ba can ba, hi ba nan ba.
Ko ina yana nan.
Sai gan shi gajere, amma siffarsa ta doki ce. Alfadari kenan. Da haka ba su da yawa sosai. Wal hamiri, da jaki, shi ma komin yawansa ba za ka fitar mar da zakka ba. Jaki kenan ko? Tunda ai zai wahala ma ka je ka samu garken jaki.
Gaskiya a nan dai.
Sai dai mun
Lalle dai ma.
Sai dai arewa wannan ko?
Can Nijar.
Yawwa, ni can nan.
Warraƙiƙi, da bayi. To yanzu kuma ba a yin bayi. Yanzu kamar kai ɗin nan mala'ika je ka tadda kai a kasuwa ana taya ka. To ya za ka yi? Ga sarƙa a wuyanka. Ana taya ka, ana albarka. Ana cewa ma'aikaci ne ko malalaci ne, a ce a'a ma'aikaci ne.
Wani in ya kama za a yi. In ba a tanke nake ba za a ɗan yi fama.
To duk faman da za ka yi, an bi ka ƙarfi.
Haka ne.
Ai dai kawai da Allah ya yi mana kawai. Shi ne. Wala fil mutawallidi min az-ziba'i wal ganami. Yace ko da babu zakka a waɗanda suke hayayyafa daga cikin namun jeji kaman gada, kaga da barewa, kaga duk kamar akuya suke ko? Da ɓauna. Duk waɗannan komin yawansu ba za ka fitar masa da zakka ba. Tunda su ba dabbobin gida ba ne, ita zakka kuma a kansu take. Da haka shanun jeji, ka san akwai ragon dawa ma ko? Wani mai dirmi jeji, shi ma komin yawansa ba za ka fitar masa da zakka ba. Dabbobin da suke cin ciyawa dai a jeji. Wa shuruɗu wujubiha, sharɗan wajabtinta, an takuna nisaban kamilan, ya kasance ta kai nisabi, lissafinta ya cika, lissafin da ya kamata a baya ɗin ya cika. In kana da awaki adadin da za a fitar masa zakka, to ka fitar musu. In kana da tumaki adadin, in kana da shanu duka fitar musu. In kana da raƙuma ma ka fitar musu. Milkan kamilan, haulan kamilan, ya kai nisabi cikakke, kuma shekara ta cika cif akan wannan dabbobin, kuma naka ne na kanka gaba ɗaya. An gane ko? Kaga ya kasance ya kai adadin zakka ko? Sannan ya kasance ya shekara, sannan ya kasance naka ne na kanka, ba tare kuke da wani ba. Kaga bambanci da amfanin gona kenan, shi ba ya shekara ba. Kuma shi amfanin gona yanzu in ka buge amfanin gonar ka, ka casa misali, ko ka zuba a rumbu, kai wajen dami 80 ko 100, ka cika rumbunanka da shi, bayan ka fidda zakka ka cika, to ko shekara nawa zai ba za ka sake fitar da zakka ba. Ina za ka cahe, ka cahe buhu 40 kai ta ka aje a ɗakin ka kai ta ci, shekara ta zagayo bai kare ba, wata shekara ma ta zagayo ba za ka fitar da zakka ba.
Tun tara ta huta.
Eh.
Ma'a maji isa'i, tare da zuwan wani mai karɓar zakkar. In kana, in ya kasance akwai mai karɓar zakkar. Kamar nan ku kuna da mai karɓar zakka? Akwai masu unguwanni ko? Su abin da ya sa wasu masu unguwannin suke da farin jini a wurin talakawa, duk masu farin jini a wurin talakawa sun fi tattara zakka da yawa, saboda ba sa zalunci. Amma duk azzalimi mai unguwa ko azzalimin basarake zai wahala a bashi zakka.
Gaskiya. Tabbas.
To kaga wasu zaluncinsu ne yake sa ba sa samun zakka daga wajen talaka, saboda ba su yarda da su ba. Gani suke duk abin da aka bayar cinyewa za su ba su bayar ba. Me yasa ake so mutum ya kyautata al'amuransa ko don yi mutunci ma ko?
Gaskiya ne.
In ka mutunta kanka, sai Allah ya mutunta ka. Amma an kwaɗayi ya sa ka zama azzalimi, to kana ji kana gani ba za ka yi mutunci ba. Wani an ce masa kai ka fitar zakka, ya ce ya fitar, ya ce mai unguwa ka ba, ya ce arne ne ni. Kai ka ji ba. Kuma abin da ya kamata a fitar shine a ba wanda yake karɓar zakar ake tattarawa. Ake tattarawa. To wasu kan da suke da kyakkyawar mu'amala da talakawa, zakar nan tana samuwa. Wasu kuma gaskiya in suka gallaza talakawansu suna iya hana su zakka, kuma bai kamata kai hakan ba. Ammal iblu, amma raƙumi, fa fi kulli kamsin shat. A duk biyar ɗin nan, ok, na ɗauka. A duk biyar, a duk biyar za ka fidda, fa fi kulli kamsin shatun, duk biyar akuya ɗaya. In kana da raƙumi biyar, akuya ɗaya.
Ƙwarai.
Dan raƙumi ɗaya ba zai fita ba a biyar.
Sauƙi.
An ratsa dukiya ko?
Gaskiya.
In shekara ta zagayo kuma ba za ka iya fitarwa ba.
A ina a ta wata.
To in kai raƙumi biyar, to duk shekara akuya ɗaya za ka ɗauka ka fitar. To yanzu a ƙasar nan kafin ka samu mai raƙumi biyar ɗin ma ya ka tuna. Mu ba
Idan zuwa suka yi.
Ba kiwon su muke ba.
An zuwa suka yi kan wannan.
Yanzu ma an ga mutum da raƙumi ya yari tun da mu ba mu saba da kiwon sa ba. Kwanakin baya ba wani ɓarawon raƙumi ya sata ya kai shi warin. Sai aka je aka taya kawai saboda kar mutane su gane shi ba hauye ne. In an taya, an taya, ya ce lala lala.
Lalle kwa lala lala.
Sai ya ce lala lala, to su kuma sai suka ga kaman ba hauye ne.
Lalle kwa.
Sun ji muryar tasa ba irin wannan ba ne.
Eh, wata.
Da suka yi musu waya suka ce to kar a sai da raƙumin, a bari su zo. Suna zuwa suka ce wannan ba nasu ba ne, sato shi, wannan mutumin ba dan uwansu ba ne. Aka kunce rawana aka ga ai
Yake.
Ai ba nasu ba ne. Suka karɓe raƙumin su, wai da an taya ya ce a lala lala.
To ai sabi an yi nuna abun nan. Ya za ga ya hankali. Da aka ce bayya satuwa.
Ammal iblu fa fi kulli kamsin shatin ko jaza'a wa hiya ma awfa sanatun. Akuyar da za a bayar din jaza'a za a bayar. Wace ce jaza'a? Sai malam ya ce ita ce wadda ta cika shekara guda, wadda kalar fi saniya, ta shiga shekara ta biyu, mina da'ani, daga tumaki. In kana fil baladi adda'anu wal ma'azu sawa, idan har a garin naku da tumakin da awakin duk ɗaya ne yawansu, mana ba wanda ya fi wani rinjaye, yadda ake kiwon tumakin haka ake kiwon awakin, kamar nan kenan ko? Da tumakin da awakin duk ana haɗawa ana yi. Aw da'anu aglab, ko kuma tumakin ne suka fi.
Amma idza kana al-ma'dhu aglab, idan har tumakin ne, ai awakin ne suka fi rinjaye, fashatu minhu ila tis'a, akuya ɗaya za a bayar har izuwa raƙuman nan suka yi guda tara. Duk shekara in raƙumanka biyan ne, ko ka ba da tinkiya ɗaya ko ka ba da akuya ɗaya duk shekara. In suka kai bakwai ma, akuya ɗaya. In su takwas ne, akuya ɗaya. In su tara ne ma, akuya ɗaya. Fa'iza balagat asharan fa fiha shatani. Idan suka kai 10, to akuya biyu zaka bayar. Mun gane ko? In suka kai raƙuma 10, to akuya biyu za ka ɗauka ka bayar. Duk shekara akuya biyu. In suka kai 12 ma, duk shekara akuya biyu. In 13 ne ma, duk shekara akuya biyu. In 14 ne ma, duk shekara akuya biyu. Fa idza balagat asharan fa fiha ila 14, zuwa su kai 14. Fa idza balagat 15 fa fiha salasu shiyahin. In suka kai 15 kuma sai ka ba da awaki guda uku. Har yanzu dai ba fara ba da raƙumin ba.
Akwai sassauci tabbas.
Ila 19, har su kai 19. Fa idza balagat 20 fa fiha arba'u shiyahin. In suka kai 20 ma, akuya huɗu.
Daidai.
Har yanzu dai ba a kai a ba da raƙumin ba.
ba da Raƙumi ba.
In raƙuminka guda 20 ne, akuya huɗu za ka bayar. Fa idza balagat 20 fa fiha arba'u shahin ila 24, har su kai 24, har su kai 24 kana ba da akuya huɗu. Fa idza balagat 25 ila 35, idan suka kai 25 har zuwa 35, fa fiha bintu makadin, za ka ba da ‘yar mai ciki, ‘yar mai ciki, mana ana da cikin ƙaninta. Raƙuma.
An yaye ta kenan.
Raƙuma ‘yar mai ciki wadda ake da cikin ƙaninta, raƙumar. Kaga yarinya ce kenan ko? Wahiyar lati dakalat fi sanati thaniya, ita ce wadda ta higa shekara ta biyu, ta kammala shekara ta ɗaya, ta higa ta biyu, to ita za ka bayar. Kaga a raƙumi 25 yanzu, wanda in Allah ya baka raƙuma 25, yau za ka yi ƙyashin fidda yar shekara ɗaya ta higa ta biyu?
Gaskiya wannan ba kowa ne zai wannan ƙyahi ba.
Kai dai Kai dai
Haka ne. Zakka akwai ta da matsala.
Ai shi ne yanzu baka ganin zakkar hatsi ita ce ba a fargabarta?
Gaskiya haka.
Zakkar dawa mutane ba sa fargabarta, amma kaga zakkar wake?
Sosai ma.
Don akwai mutumin da ya zo ya ce min yana da wake buhu 10, na ce buhu ɗaya ne zakkarka. Ya ce za a iya ba da kuɗi?
To, shi kuɗin ya
Na ce ni dai na ce buhu ɗaya ne zakkarka, kuma Allah so yake ka ciyar da talakawa irin nomanka. To kaga wannan buhu ɗaya in ya lissafa
Zai kawo kuɗi da yawa.
Zai kawo kuɗi da yawa. Kaga ai dole wani turancin ko?
Dole.
Zai canza.
To amma an ƙarfe idonka, akwai wani lokacin da mai martaba sarki ya tura na zakka wani gari, wata gunduma, ba yana faɗi sunan gunduma ba, wata shekara can da ba. Sai na je garin, gaskiya sun tara zakka da yawa, domin kaga mutum ɗaya na ba wa mutane buhu ɗaiɗai na hatsi, buhu ɗaya na hatsi.
Lalle an tara zakka.
Idan kuma wake ne, sai na ba mutum biyu buhu ɗaya.
Sun yi ƙoƙari.
To na kira mutum biyu, na ce su je su ɗauko buhu, na ce buhu ɗaya, aka ce yana wani hagu. Da aka je ɗaukowa, sai shi wanda ya ba da buhun waken Ya ce a bar mar waken zai biya kuɗin, tunda ya san sayarwa za su yi. Sai na ce masa, bawan Allah, ka ga wannan abun, ɗan wannan waken ka fi ƙarfinsa. Ɗan ne yake nema yi maka malaka da ladan zakarka. Ka bayar ka sai. Ka kawar da kai kawai, ka rabu da ita. Kawar mata da kai mana. Ya ce mana na kawar. Kawai ba su je su raba. Heɗan yau dai ka fusata heɗan. Ka rabu da shi. Matsiya matsiya ce. Ana aikin alheri zai je jama'a.
Ya jawo ma aikin.
Aikin banza. Ya ce na kawar mata da kai, na ce kenan. Suka ɗau buhu ɗayan suka je suka raba. Kaga yanzu wani a ce an baka rabin buhun wake kyauta. Ai kaga za ka ja kuɗi da yawa.
Zan jima ina tsalle ma.
Ko na gero ne ma za ka ja kuɗi. A yanzu abun tsada yake yi.
Ai da sai an raba sanyi, wanda sai an raba buhun hatsi.
A sosai ma kuwa.
Yan kwana aka raba.
To, 25 ko? Sai ka bada me?
Raƙuma wacce Ba a yi ƙaninta ba.
Raƙuma. Yawwa, ana da cikin ƙaninta. Fa in lam takun lahu fabnu labunin. Idan ba a samu yar wadda ake da cikin ƙaninta ba, in ba a samu ya ƙarama wadda ake da cikin ƙaninta ba, to sai a nemo wadda ake ɗan gidan mai jego, ma'ana wanda ake jegon ƙaninsa, ake shayar da ƙaninta. Kun gane ko? Kaga an haifi ƙaninsa kenan ko?
Ana shaye shi ba.
Huwa ma da kala fi sanati thalitha, shine wanda ya cika shekara ta biyu, ya shiga shekara ta uku. In ba samu binti makadun ba. To har zakkan nan ta kai 35, ana ba da ɗaya, yar shekara ɗaya, yar shekara ɗaya, yar shekara ɗaya, ta shiga ta biyu. Fa idza balaga 36 ila 45, idan kuma raƙuman naka suka kai 36 zuwa 45, daga 36 zuwa 45, fa fiha bintu labunin, zaka ba da yar mai jego wadda ake da aka haifi ƙaninta. Mace. An gane ko? Shi wancan namijin da aka ce a bayar, an ce a bayar ne saboda ba a samu bintu labuni ba, ba a samu yar shekara ɗaya ta shiga ta biyu ba. Sai aka ce to sai a bada namiji ɗan shekara 2 ya shiga na uku. Amma ita zakka ba a karɓa he mata. In ko za a karɓi namiji, to ya kasance ya fi wadda ta cancanta a karɓa ɗin. Fa idza balaga 46 ila 60 fa fiha hiqqa. Idan suka kai 46 zuwa 60, to za a ba da hiqqa. Wace ce hiqqa kuma? Wahiyar lati dakhalat fi rabi'a, ita ce wadda ta shiga shekara ta huɗu. Karatu ya taho kuma zai yawa ko? Yana da sarƙaƙiya. To su raƙumi idan ya kai, in kana da raƙumi biyar, nawa ne zakarka?
Akuya ɗaya.
In raƙumi 10 ne, nawa ne zakarka?
Akuya biyu.
15 fa?
Akuya uku.
20?
Akuya huɗu.
25.
Akuya biyar.
Alama.
Raƙuma. Raƙuma wacce ba a yi ƙaninta ba.
Yawwa. Me wadda ake da cikin ƙaninta.
Wacce ake cikin.
Ita ce bintul makhadin ko? In suka kai 29 fa?
Idan ba a samu wannan ba, ya ba da raƙumi.
Ya ba da namiji ko?
Ita ɗin da za a fitar koko akwai canji?
Ita za a fitar.
In suka kai 32 fa?
Za a ba da
A malam, kai ma ka ɓata. 32 fa nace.
35.
Namiji za a bayar ɗan shekara 2 wanda bai kai uku ba.
Ni dai ita za a ba, sai an rasa za a ba da namijin.
Yawwa, ita dai za a bayar.
Ita za a bayar.
In suka kai 34 fa?
Sai a ba da.
Ya ba da namiji.
Sai a ba da.
Ita ɗin da za a bayar.
Za a bayar, sai ya rasa ake bayarwa.
Sai dai 35.
Ta je da biyar ne dai za a.
35 ɗin ma 'yar shekara ɗayan da yau da ta kai shekara ta biyu za a bayar.
Na'am.
Idan kuma ya ta kai 36, nawa za a bayar?
36.
Eh.
Shi ne za a bada wacce aka haife ta, aka haifi ƙanwarta ana shari'a.
Wanda ake shayar da ƙaninta ko? In suka kai 40 fa?
Za a ba da babba.
Sai sun kai 40. Shi ne za a bada yar.
Mun kawo hakan.
An kawo 40. Kan kaka.
Ita ne za a bayar.
Na'am.
Bintu labuni ɗin za a bayar. Yar wadda ake shayar da ƙaninta. Wadda aka haifi ƙaninta. In ya kai 45 fa?
Shi ne za a sauya kenan.
No? 45 ba. In ya kai 45, me za a bayar?
Mun zo kan 45.
A ba mu zo ba. Mun haɗa.
Malam ya dai?
Mun daƙare.
Yanzu dai daga kan 30 ne Da kan 30 aka daina fidda akuya.
Daga kan 40. Ya kai 30 da
Daga kan 40 da, ai, daga kan 35 aka yi.
35 aka daina fidda Eh.
Aka daina fidda akuya ko? Sannan duk sai aka koma raƙuma.
Yawa, raƙuma.
Ta shekara da har zuwa 45.
Daga kan 35, a daga kan 25.
Daga kan 25.
Daga kan 25.
Aka fara.
Daga kan 25 aka fara.
To, sai aka yi yaya?
Ake ba da raƙuma har zuwa kan 45.
Ba da raƙuma.
To, in ta kai 45, sai a fara fitar koko sai ta fice 45?
To, a gyara.
Malam ya dai? In ta kai 46, ita ce ake so a bada hiƙƙa. Ko? Ita ce wadda aka ce ta shiga shekara ta uku, ta huɗu. A kanta muka tsaya ko?
25.
26.
A, 20, 20, 20, 20.
In sun kai 5, za ka ba da akuya ɗaya, 10 akuya biyu, 20 akuya huɗu, 25 raƙuma
25. Raƙuma.
'Yar shekara ɗaya ta shiga ta biyu. In ta kai 30 ma raƙuma 'yar shekara ɗaya. In ta kai 35 raƙuma 'yar shekara ɗaya. In ta kai 36, to za a ba da raƙuma 'yar shekara 2 ta shiga ta uku. In suka kai 40 ma za a ba da raƙuma 'yar shekara 2 ta shiga ta uku.
Na'am.
In suka kai shekara 46, to shine za a fara ba da hiƙƙa wadda ta cika shekara ta uku ta shiga ta huɗu.
An ba da kashi huɗu.
Har zuwa su kai 60.
Kashi huɗu kenan.
60.
Daga 25 akuya ta ƙare. Daga nan zuwa 36, sannan za a ba da wadda ta kai shekara 2 ko? Wadda za a kai ta kai shekara 3.
Daga 20 zuwa 35 'yar shekara ɗaya misali.
Shekara.
Daga 20, daga 35 zuwa 46, daga 36 zuwa 46 'yar shekara 2.
Shekara 2.
Daga 46 zuwa 60 'yar shekara 3 ta shiga ta huɗu.
Har kai wasu 60.
To haka bayanin raƙuma yake.
Za ka wannan iya lissafin raƙumi ya kai ba.
Ba a shiga na shanu ba, ba mu shiga na awaki ba. Su ma awaki in suka kai adadin da za a fitar musu da zakka sai an fitar musu. Idan muka ga nan ƙasar Hausa zai wahala yanzu ka je ka samu mai akuya 40.
Gaskiya.
Da tumaki da awaki a ce sun kai 40.
Kuma duk na mutum ɗaya.
Na mutum ɗaya.
Zai wahala gaskiya. Amma ba za a ce babu ba, amma zai wuya.
Ba su da yawa ne.
Sai dai a Fulani da can kudu na wajen jiba. Wannan da ya samu, amma ban san yanzu ba.
Kuma su fa yau idan kana da raƙuma 24 kana murnar cewa ba za ka fidda zakka ba bana. Dinga raƙumanka 24 ne. Amma yau da daddaren nan gobe za su cika shekara raƙuman a hannunka.
Gobe za su cika shekara. Yau kawai he raƙuma ta aihu ɗaya. To ta cika lissafi, ta jiƙa maka aiki. Za a zo a ƙirga da wannan ɗan da ya zo kuma a fitar da wanda ba shi ba. Shi ne ya sa za a karɓi zakar, amma kuma bai isa a fitar da shi ba. Sai ya duba irin Ya kaɗan.
Ya kaɗan.
Ya ja za ki ce wani abu.
Za a kinkime wata he kuma ya zauna.
To in Allah ya raya ya ga an abun nan.
Tunda su idan har hi bai hekara ba, ai uwar ta hekara.
Ta hekara.
Tabbas.
To sai mu tsaya nan. Ga abin da muka faɗa.
Kayi alama ne kan.
Na yi, na yi.
Da zakar kuɗi wannan zakar kowace ba kowace ba wannan ma'ana.
Eh, zakar kuɗi ita ma kaga ai haka take.
Gaskiya.
Miliyan 10.
Amma malam, ka riƙe wannan ɗan ne.
Hmm?
An ba Allah ne ya taimaka ka ba, sai ka gama ɗan yayanka ba ka samu abun nan.
To miliyan 10 yanzu, a'a, ma ka daina yanke tsammani.
Eh, haka ne. A ci an ce.
Baka sani ba wata ran in kai
An ce ai taimako ne da Allah, malam.
Sai ka ce mu je muka ba mu motoci.
Alaikum malam, gaskiya ne. Indai ana duniya ba abin da ba za a ga ba.
Allah ya so ya yi.
Sai ka yanke tsammani daga rahamar Allah.
Ba a yankewa. Tabbas.
Dan kalilan abu.
Eh, yanzu idan yanzu idan ka duba za ka ga cewa miliyan 10 nan ya kai da wajen 100,000 ko nawa ne ko 80,000.
Ya zama ne ma
A bashi miliyan 10. To kaga miliyan 10 ya ka kasa shi gida 40. Miliyan 10 a kasa ta gida 40.
A gida 40. A cire.
Kuɗin da
Kaga 25,000, 250,000 kenan.
Ba da yawa.
200,000, 250,000.
Eh.
250,000.
Ba yawa.
250,000 shine zakkar a miliyan 10.
25, 25,000.
250,000.
250,000.
To amma yakan samu kuma mutane ba sa fitarwa.
Eh.
250,000.
Taurin kai ne.
Ba dan dai ya ɗan
Yanzu mutum, yanzu wanda suke da miliyan 10 a karkara na ai suna da yawa ko?
Malam, suna da yawa.
Miliyan 10.
Suna da yawa.
To kaga yanzu a ce mutum ya bada miliyan 10. Ai ya bada 250,000. Kaga aka zaɓi mutum 25 a nan aka ba su dubu goma goma. Ai sun sha na.
Sun warke malam. Mun warke.
Yi kuɗin mutumin ƙauye ai mafi yawanci kan ka samu garin kuɗin shi ne hidi da kadara. Yawwa, amma da wahala ka samu garin kuɗin sa a jirgin miliyan 10 mutum ƙauye. Sai ya yi wahala.
Malam, misali kamar masu za su lissafa da karan kayan su ne haka.
Aikinta a ce misali in ka zo ka sai kaya da hannunka, ka sai hatsi ne ina ne ka saya da kuɗinka. A ce kafin ka saya wani kaya in kana da kuɗi, kamar yanzu ba zuwa kai ka turke hannu shekara da shekaru ka turke su, kana zuwa suka zo suka jawo ma kuɗi miliyoyi. Kaga wannan kuɗin kafin ka je ka sai wani abu kuma sai ka fitar masa da zakka. Sai ka je ka sai kadarar da za ka siya wadda za ka dinga yi kana juyawa. Ko zuwa kai ka sai dawa ko hatsi ko wani abu ka zo ka ajiye. To sanda ka sai da wannan hatsin, in ka lissafa ka ga kuɗin ya kai a fitar da zakka, to sai ka fitar da zakka. To kaga wani sa'in sai a sai da kayan kuma a sayi wani ba tare da an fitar da zakka ba. To kaga abubuwan da mutane suke yi shi yasa albarkar take raguwa sosai.
Dole ta ragu.
Amma in aka ce ka sai da abunka, ka sai da abunka shekara da shekaru ya ɗauka, da ka sai da shi ya kai a ce ka fitar da zakka, sai ka fitar da zakka. Bayan ka fitar da zakka kuma sai ka je ka sai abin da kake so. To kaga Allah zai taimake ka wannan kuɗin sai ya albarka. To amma baka fitar ba, ita kuma zakka kaga ai sharri ce a cikin dukiya in ba a fitar da ita ba. Duniya da lahira. Ta zame ma masifa a duniya, ta zame ma masifa a lahira. Saboda ya ta ƙone, ya ta babbake ma ɗan abin, ɗan kuɗin da ka samu. To amma in kana fitarwa ɗin sai ga Allah yana yauƙaƙa maka dukiyarka.
Suna hayayyafa ba.
Wata shekara kwara ba sa fitarwa da zakkar shinkafa ta rani. Sai Allah ya kawo, ta gama irin yana, sai Allah ya kawo ruwa da ƙanƙara. Duk ya zabge da ta zuba, wallahi da kansu suka zo suka haɗa gari suka ce wallahi rahin zakka ne.
Su da kansu, ba wani ne ya zo ya faɗa ba, su da kansu suka gane cewa rashin zakka ne sa wannan ibtila'in ya same su.
Da rani ba ka haɗuwa hadirin nan.
Eh, da kusan rani ne haka, irin damunan nan ta kusa aka yi kuma aka yi ruwan da kankara wala duk ta zabge a sai dai ka zo ka sa kana ɗan yara daga zari he ma ka kula ma za ka yi zuri.
Tattasan ma Wallahi tattasan ma.
Kuma wasu ba lalle
To suka tara suka mutum suka ce to su sake tsari, gaskiya rashin zakka ne yasa wannan musibar ta same su.
Da haka su dinga fitarwa.
Eh, ba sa fitarwa, mafi yawanci ba sa fitar zakka.
Kaga ai akwai matsala.
Daga wannan suka gane ni ma da rabona aka bani zakka.
Amma mu nan Munan kaga ai ba mu da matsala a wajen fidda zakka. Inda talakan ne a nan da yankin ne wadda ba a sa shi ba ma bayarwa yake.
Wanda ba sa ba ma ba rawa ke mana.
In dai zakkar hatsi ce ka ba a cin gyaran mu, sai dai kawai a sa wataƙila ko son zuciya a ciki mutum ya
Mala a irin munan karkara ma wani lokacin waken ma wasa ake samun sa hari din ma ana bayarwa sosai.
A su mutane wani fahe sai ka same shi ma ko sallah baya ingantawa, amma bai yadda ya ki ba da zakka ba. Mutane sun yadda da ba da zakka, mu a ƙauye ba a cin gyaran su. Sai dai kawai in ka ga dama ne yadda za ka fitar ka bawa a garin bawan ne bayarwan ne, sai ka samu matsala kuma. Ko ka je ka ba wanda bai cancanta ba. Amma in ka ba wanda ya cancanta to kaga ta fita.
Wato shi malam ba dama bai halatta ka bai wa da fi ka ƙarfi ba da zakka.
To ai ka san ita zakka fa ba bayan haɗarin ya fitar da ita, haɗarin raba ta. Tunda ai kaga Allah da kansa ya raba, bai bari ma annabi ya raba ba. Kaga da kansa Allah ya raba a cikin Qur'ani, inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimina wa fi sabilillahi wa sabil faridatan min Allah. To kaga Allah ya ba mutum takwas. Ya ce su za a ba su suka cancanta. To da haka kai kuma in ka ɗauka ka ba wanda bai cancanta ba, kaga bata fita ba.
To dai malam mu dai duk gaba ɗaya dai duk miskinai tunda ba mu da abin da za mu ci a kan shekara.
Wani yanzu ya fidda zakkar kuma, amma in ya ga dama duk garin ba wanda zai ba, sai ɗan uwansa in ya zo daga birni zai casa ya bai. Kuma wannan kaga ai zumunci aka yi da ita.
Zumunci aka
Ko ba ka ba ne ba? Da haka ba a zumunci da ita. Za ka kai sirikinka ba. Ba a zumunci da ita. Taimako ake yi da ita. Na haka in har za ka sa son zuciya a ciki to kaga an yi ba a yi ba kenan ko? Dole sai ka tsaya ka ga cewa ka ba wanda ya cancanta. Ko mai unguwar ya ba shi, shi kuma ya samu wanda ya cancanta ya ba su. Saboda abubuwan da yake faruwa mutane ne suke ganin yanzu kaga akwai zakka da muka raba sati 2 da ya wuce. Mutum ɗaya ma miliyan 2.5 ya bayar. Mutum ɗaya.
Ta zakka.
Eh, Alhaji Sha'ibu mai gida ne ya bada 2,500,000. Zakka ce wannan. Kaga mutum 250 za a ba dubu goma goma.
250
Shi ma sarkin shanu ya ba da 400,000. Kaga miliyan 3 kenan ba dubu ɗari. To kaga a daidai lokacin da aka yi wannan rusau ɗin, muka zaɓo mutum 300 a ƙwaryar garin, cikin garin ƙwaryar a wajen sai da aka ba mutum 290. Kuma dubu goma goma.
Sun warke.
To kaga ai an taimaka ko? To miliyan 2.5 ya bayar zakka ɗin. Kaga ya yi ƙoƙari ko?
Da 25,000 a cikin miliyan. A haka aka cire wannan kuɗin.
Shi kan san ba dan ma da na'ura ba zai iya ƙirga su ta ba za ta yi.
A zo zai baba.
Lissafin wannan kuɗin ba
Ai gwanin lissafi, ai gwanin lissafi ne.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Ko da mai tambaya? Mai tambaya? Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa.
Daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب